Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kuma ba ɗan garin nan ba ne asalinsa a gaban wan asalinsa gidan wan mahaifiyarsa yake zaune a nan garin domin gujewa da na sani da nadamar da ba ta da amfani a gaba. Ni dai a ganina kawai gwara ta haƙura da yaron nan, ta yi haƙuri har izuwa lokacin da Allah zai fito mata da wani mijin. Ta yi aurenta tunda na ga hakan kika fi mata sha'awa. Harara ta banka masa kafin ta ce ban gane mutumin banza ba ne Auwal. Shi kenan dan mutanen da ba su wuce biyu ba sun baka shaida akan yaro sai ka ɗauka ka hau ka zauna? Bayan ka san duk wani wanda Allah ya rufa wa asiri a cikin al'ummar mu sai ya zama mahassada da masu bin sa da bita da ƙulli. To wallahi auren Husna da Safwan tabbatacce ne matuƙar ina numfashi a bayan ƙasa. Kuma ko mutuwa ne shine abu na farko da nake son ku fara aiwatar min. Bayan biya min bashin da ke kaina, banda ubanta mai gadon tsiya da talauci ma har zan tuntuɓe ka ne akan wannan batun. Cikin sanyin muryar da ke bayyane da tsantsar ladabi da biyayya gare ta ya soma faɗin shikenan anti. Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya kawo su lafiya. Daman ina son na yi miki magana akan wani zancen da na ji yana tashi a cikin unguwa. Har wajen sana'ata aka biyo ni aka faɗa min game da zaman da kike yi a gidan baban su Husna. Bayan kowa ya san da cewar kun rabu da shi rabuwar da aure ya haramta a gare ku. Har sai kin ƙara wani auren kafin ki koma gare shi. Tun Husna na zanin goyo kuka rabu, amma hakan bai sanya kin bar cikin gidansa ba. Shi ma kuma hakan bai hana shi zuwa cikin gidan lokaci zuwa lokaci ba. Tun wancan lokacin ni da Yusuf mun zaunar da ke tare da nusar da ke illar hakan da haramcinsa a addinance. Amma kika yi kunnen uwar shegu da zantukanmu, sai ma ce mana kika yi wai ya mallaka miki gidan tun kafin rabuwarku. Dan Allah Anti Binta ki taimake mu kar ki ja mana wani abun faɗa a cikin gari. Yanda kike shirin aurar da ‘'ya'ya kamata ya yi ita ma ki kankaro mata mutunci da daraja a idanun wanda za ta aura da kuma danginsa gaba ɗaya ta hanyar kame kanki. Salati ta saka tare da salala miyaɗi da tafa hannayenta. Na shiga uku. Auwal, yau ni kake kallon tsabar idona kake faɗa min waɗannan kalaman? Anti, ki fahimce ni, ba wai ina son katse su ta hanyar faɗin ba abin da na buƙata ba kenan Auwal. Yau da kai za a haɗa baki a tona mana asiri a idon duniya ko me? In ban da munafurcin banza da wofi da shiga harkar bayin Allah irin na mutane, me ya ruwansu da rayuwarta balle yadda nake gudanar da ita ya tsone musu ido. Yanzu da kake wannan magana idan na fita daga gidan nan ina kake so na haɗa kayana na tafi? Ko so kake yi na dawo cikin gidanka na tare matarka da bata da ta ido ta ƙarasa raina ni? Sauran ɗan mutunci na da ya rage a idanunta shi ma ya ɓare. Iyayenmu duk sun rasu, babu wasu ‘yan uwa da suka rage mana daga mu sai junanmu. Duk abin da nake yi domin inganta rayuwar gobenku ne da kuma sauke amanarku da Baffa ya danƙa mana a hannuna. Zamana cikin gidan nan shine rufin asirina da naku gaba ɗaya. Hasali ma gida nawa ne domin gidan nawa ne, domin ko a takardun gidan sunan ‘ya'yana ne a kai ba na Hashim ba. Don haka zama daram-daram mai naƙuda ta samu katifa. Allah ya huci zuciyarki, ba nufina kenan na ɓata miki rai ba. Ba komai Auwal, in ma da wata manufar ka faɗa to don kanka. Allah ya ji ƙan Baffa, na tabbata da yana raye baka isa ka kalli idanuna ka furta min makamancin maganar nan ba. Cikin shashshekar kukan makirci ta ƙare zancen tana face majinar da ta zo mata da gefen zaninta. Tare da miƙewa ta fice daga cikin gidan duk magiya da kalaman ban haƙuri da yake jeranta mata. Wani na bin wani bai sanya ta dakatawa ba balle tsayawa sauraren shi. Haka ta fice daga cikin gidan, jallabiyarsa kawai ya shiga ɗaki ya ɗauka ya saka ya fice. Ba tare da ya kai dubansa ga Maman Hanan ba balle ya ce da ita wani abun. Ya fice a matuƙar hanzarce.
Yau da ta kasance Monday, tun da muka yi sallar asubahi ba mu komar da haƙarƙarinmu da sunan kwanciya ba. Tun 6:30 muka gama shirinmu muka fice. Muna ƙara duba handout ɗin Mr. Suleiman da muke da gwajinsa yau, tsabar sanin lugar mugunta tun kafin 8 ta cika ya iso wajen. Ya kuma ce duk wanda ya zo bayan shigowarsa ba zai rubuta gwajin ba, balle ma ya shiga cikin hall ɗin. Printing tambayoyin gwajin ya yi ya raba wa kowa bayan ya wawwatsa ma mutum bibbiyu a benci ɗaya. Ga wani uban tazarar da ke tsakani. Mintuna 20 ya ba da a amsa tambayoyi 12. 10 objective, ragowar biyun kuma essay. Ina na ƙarshe ya wabce takardar wai lokaci ya yi, haka muka fito muna tausayin waɗanda ba su samu damar shiga ba. Da suka yi tsilli-tsilli da ido cikin rashin sanin abin da ya dace su yi domin kuɓuta daga gare shi. Har wani satin ya zagayo kowa baya cikin kwanciyar hankali, burin kowa ya ga sakamakon abin da ya yi a gwajin. Har sallar dare muke yi da kai kukanmu ga Allah akan ya ƙwace mu daga hannunsa. Don yadda 'yan gabanmu suke kambama rashin mutuncinsa. Rashin ɗaga ƙafa da kuma mugunta kaɗai ya isa ya tsurar da mutum, ga kuma tilin masu carry over ɗin course ɗinsa da suke shigowa. Tsit hall ɗin yake tun kafin ya shigo, kowa da tunanin da yake yi cikin ransa da kuma irin saƙa da warwarar da yake yi. Ganin shigowar motarsa ya ƙara sanya mutane da yawa shan jinin jikinsu. A bakin hall ɗin ya yi fakin, sai da ya ɗauki wasu mintoci sannan ya buɗe ya fito, ya shigo hall ɗin. Lecture ya fara yi, sannan daga ƙarshe ya zaro script ɗin daga jakarsa, da kansa yake kira kuma ya faɗi score ɗinka, tare da rugugin baƙar magana mai ɗaci a zuciya. Sanda aka kira sunana bugun ƙirjina ya daɗa tsananta, a ɗaɗɗare na miƙe na karɓa. Sai da ya ƙare mini kallon tsaf kafin ya miƙa mini, yana kawar da kai ya ce, "She score?"
8.5.
Sai a sannan na saki wata sakakkiyar ajiyar zuciya. Sai da aka kira mutane biyu sannan aka kira Nawwara, score nata 8 cif cif. Har ya gama tsaf ba mu ji ya kira sunan Nazifa ba, sai ma cewa da ya duk wanda bai ji sunansa ba ya same shi a ofishinsa. Waɗanda ba su yi gwajin ba kuwa ruwansu, domin shi baya yin make-up test. A tare ƙirjinmu ya ba da sautin ɗas-ɗas kamar yadda idanunmu suka sarƙafe cikin na juna. Kowacce na maimaita zancen zuwa ofishin nasan a cikin ranta. Yana dasa aya a nan ya fice daga cikin hall ɗin ya bar mu bakunanmu a buɗe hangal kamar sokaye. Kallon Nazifa da ta yi shiru kamar dasasshen dutse, ta gaza motsi balle wani maganar hannunta. Maganar hannunta na riƙe gam na ce, "Kar ki damu, tashi mu je, kin ji, kar ki ji komai." Kamar abin da mayen ƙarfe yake jan sa haka kawai take bi na. Nawwara na rufa mana baya ɗauke da jakunkunan mu a hannunta. Muka fice daga cikin hall ɗin. ‘Yar baka ta Mr. Sulaiman wataƙil ta fi kowa ci ne, shi yasa ya ce dole sai ta je ofishinsa zai bata. Furucin wasu samari uku da su ma suka fito daga cikin hall ɗin kenan da suka yi wa ƙofofin kunnuwanmu saukar angulu daga sama. Cak Nawwara da ba ta raina ruwan shuka fahimtar mayar musu da martani take da burin yi ya sa na riƙo hannunta ita ma ina jijjiga mata kai. Ina iya jiyo kwafar da ta yi muka bar wajen, duk da muna da lecture amma sai da muka biya ta hostel Nazifa ta ɗan dawo hayyacinta. Sannan muka kuma fitowa tafiya lecture ɗin. Duk ƙwarewar lecture ɗin hakan bai sanya ni fahimtar komai da aka yi mana ranar ba. Wani tsoro na musamman yana ƙara yi mini lulluɓi, musamman idan na tuno lokacin da muke ƙaramar makarantar sakandare. Yaya Majid yana matakin ƙarshe a FCE da wani abokinsa ya kawo masa ziyara, na je kai mishi ruwan sha. Nake jin suna zantawa a kan lamarin karatunsu. Cikin hirar na tsinci wani zancen da ya zauna mini daren dam a cikin kwanyata tamkar rubutun da aka yi shi a bayan dutse mai wahalar gogewa. Ai Majid, kai dai kawai kai addu'a Allah ya raba ka da malaman FCE lafiya. Domin wallahi duk halinsu guda ne. Ɗan Juma ne da ɗan Jummai, kamar yadda ƙwaryar sama take dukan na ƙasa. Duk abin da zai haɗa ni da malami ni ba na son shi. Balle har a kai ga zuwa a tadda shi a ofishinsa. Ni ma da nake namiji kenan, balle kuma ga 'ya'ya mata masu rauni. Firgigi na dawo cikin hayyacina sakamakon dariya da na ji ya amsa hall ɗin. Na fara raba ido da nufin gano abin da ke gudana. Har aka gama lecture ɗin ban tsinci abu guda ɗaya a ƙwaƙƙwara da zan iya faɗi kai tsaye ba. Lamarin da bai taɓa faruwa da ni ba kenan tun shigowata cikin jami'ar.
Hostel muka koma muka yi wanka, Nawwara ta tafasa mana taliyar da muka rage ragowarta da safe. Muka ci, sannan muka fita lecture ɗin yamma na Mr. Suleiman. Yadda 'yan mata suke ta faman wani ɗokin zuwansa har mamaki abin yake bani dai kam. Har cikin raina ban ga wani abun burgewa ba.
Siririn tsaki na saki.
Tuno da ran da muka hangi shigar Bili Ɗawisu cikin ofishinsa da yadda ta dawo cikin hostel tana kuka shaɓe-shaɓe. Daidai lokacinsa na cika muka hange shi ya tunkaro hall ɗin, a nutse yake tafiyar. Kansa a ƙasa kamar mai neman wani abun, hannunsa na hagu riƙe da wayarsa. Yayin da ya rataye jakarsa a hannu. Wani shewa mai dukan dodon kunnuwana 'yan matan da suka cika hall ɗin suka saka banda 'yan set ɗin. Banda 'yan set ɗin mu har da 'yan gaban mu a hall ɗin, wai duk sun zo ganin lecture ɗinsa. Yana sanya ƙafarsa hall ɗin ya ɗauki shiru kamar ba shi ba ne, daƙiƙu kaɗan ya cika da shewar nan. Gaishe shi aka fara yi, sai dai bai amsa ko ɗaya ba illa hannunsa da ya ɗaga tare da ƙoƙarin canza yanayin fuskarsa zuwa na fara'a da annuri. Laptop ɗinsa ya ciro daga cikin jakar tare da faifan attendance da ya miƙa wa class rep. Ya fara gudanar da lecturing ɗin cikin tsantsar ƙwarewa da sanin makamar aikinsa. Bayan ya ƙaƙaba microphone a kunnensa ya kuma ajiye speaker saboda yawan mutanen da suka cika hall a ƙoƙarin kowa ya ji me yake faɗi. One hour lecture ne amma kowa sai da ya yi kamar kar a daina saboda yadda ya iya kama hankalin mai sauraronsa idan yana bayanin abu dalla-dalla. Bayan an gama yi masa tambayoyi kamar ba gobe yana amsawa, ya ce a miƙo masa attendance ɗinsa. Jujjuya faifan yake yi a hannunsa yana ƙara ƙare mana kallon tsaf ya ce, "The number of people in the attendance list is less than the number of you people present here." Nan fa ido ya raina fata aka yi tsilli-tsilli da idanu. Class rep ya ce bai san me ya faru ba. Kansa kawai ya jinjina yana rufe laptop ɗinsa da speaker. Ya sanya cikin jakar yana riƙe da faifan attendance ɗin a hannunsa. Ɗaya yana riƙe da faifan attendance ɗin ɗaya
yayin da ɗayan ya zura ta a cikin aljihun ruwan sararin samaniyar yadin da ke jikinsa da ya amshi fatarsa sosai da sosai.
I know wasu ba 'yan department ɗin nan ba ne, but they used to follow their friend, their boyfriend or girlfriend su shiga lecture ɗin da they are not belong to their department. Hakan babban laifi ne babba. Idan ba ku sani ba, you are now in this university, maybe that's why you done all this. Kar wani ya bi wani ko wata ya shiga lecture ɗin da ba nasu ba. Hakan laifi ne kuma idan aka kama mutum doka za ta hau kansa.
If I find someone da ba ɗan dip ɗin mass com ba yana attending lecture ɗin nan, zan hukunta shi. A ƙara yi nan gaba, za a gani.
Yana gama faɗin haka ya ajiye attendance ɗin a kan desk ya ce ba zai karɓa ba, ya yi ficewarsa. Hayaniya ya karaɗe dukkan kusurwar hall ɗin, wasu har da Allah ya isansu ga wanda suka shiga lecture ɗin daga wasu department. Da hakan ya sanya shi ƙin karɓar attendance ɗin kowa ya rasa. Mu dai hostel muka koma har aka yi kiran sallar Maghrib muna ɗaki. Ranar ko zaman dare ba mu yi ba, bayan sallar isha'i muna tattauna batun zuwan ofishin Mr. Suleiman kamar yadda ya buƙata. Sai Nazifa ta je ya bata script ɗinta. Yaya Majid ya kira wayata, jikina duk a sanye na ɗaga kiran wayar tana ajiyewa a tsakiyar mu. Na sanya ta a hands free, gaisawa muka yi da juna cikin kewa da marmarin juna kafin ya bawa Umma da Hajiya Babba. Gwaggo Jummai, Hajiya, Dade da kuma Salma duk muka gaisa da su. Muna tsaka da hirarmu da Salma Yaya Majid ya amshi wayar yana faɗin, "To ya isa haka, kar ku ƙara min da ɗan canjin nawa." Dariya na saka suna ware suna taya ni jin su ya ce na ba su su gaisa. Na tura musu wayar gabansu duk suka gaisa da shi. Nazifa ya ce, "Lafiya na ji ku duk wani iri, ko da akwai wata matsala ne?"
Kallo kallo muka yi wa junanmu tare da sauke ƙatuwar numfashi a tare kamar mai raɗa.
Cikin karyewar murya Nazifa ta ce, "Ni kam gwara mu faɗa wa ko Yaya Majid ɗin ne, wataƙila ya sama mana da mafitar da muka gaza samu. Gaskiya kam mu san yadda za mu gano bakin zaren tun kafin saƙar ya warware duka." Cewar Nawwara.
Ba ni da wani zaɓin sama da nasu, don haka ni ma ne mubaya'a. Nazifa ta faɗa masa komai. Tana ƙarawa da cewar wallahi mun rasa yadda za mu ɓullo wa lamarin. Sam malamin ba shi da daɗi, shi yasa muke tsoron zuwa na tarar da shi a ofishinsa. Shiru Yaya Majid ya tamkar mai nazarin wani abu har sai da muka soma tunanin ko baya ji ne ko kuma kiran ya katse. Na jawo wayar gabana tare da faɗin, "Hello yaya, kana ji na?" Sai a sanne ya ce, "Ina jin ku Na'ima." Shawarar da zan ba ku yanzu shine ku je dukkanku ya ba ku script ɗin, idan kuka yi zuwa ɗaya bai ba ku ba, to kar ku ƙara zuwa. Ku ringa zuwa dukkaninku, bayan nan ku canza wajen da kuke zama yayin ɗaukar darasinsa. Sannan kuma ku daina zama waje ɗaya, kowacce ta zauna ita kaɗai. Mu ma dai daman tsoro muke ji ne mu je ofishinsa, don ni wallahi duk malaman nan bana musu kallon akwai na Allah a cikinsu. Ko a labarinsu da muke ji a wajen mutanen da suka gabace mu, muka yi ma'amala da su. Ni kam yarinya na ganki kin shiga ofishin malami ma kallon 'yar iska nake miki. Dariya sosai yayin Majid ya saka kamar zai shiɗe, sai da ya mai isarsa ya tsagaita don kansa kafin ya ce, "Na'ima, kin fahimci abu a baibai ne, kar ki bari zuciyarki ta zargi duk wacce kika gani a ofishin malami, balle har ki siffanta ta da kalmar 'yar iska. Wasu uzuri ne yake kai su, wasu kuma dole ne, kamar yadda a wasu kuma kamawa take yi. Idan an buga ba a kai ga samun mafita ba. Hasali ma zuwa ofishin malami ko a dokar makaranta ba laifi ba ne, domin shi malami kamar madubi yake ga rayuwar ɗalibansa da suke hango tasu rayuwar a cikinta. Dan mace ta je ofishin malami ba shi yake nuna cewa daga ranar ta zama 'yar iska ba ko kuma marar kamun kai ba, sai dai abin da ake so idan za a je ɗin ki je da ƙawarki haka. Sannan kuma uwa uba tsoron Allah ga malamai da ɗaliban gaba ɗaya." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.